Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu da kuma sauraron mu, barkamu da sake saduwa a wani bidiyon na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah, yan uwa, bidiyon mu mai mahimmanci ne, zan koyar da mu yadda ake wankan janaba a aikace. Da yawa suna mana tambaya, yaya ake wankan janaba? To yau insha Allah albishirinku, zan koyar da mu yadda ake wankan janaba a aikace, mana practical, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wankan janaba. Ɗan uwa, abu na farko shine wankan janaba iri biyu ne a musulunci. Akwai sifatul kamal wa sifatul ijza. Akwai siffa ta kamala wanda ake yi wankewa gaba gaba gaba, wanda zan zo in koyar da mu ita insha Allah. Sannan kuma akwai sifatul ijaz. Sifatul ijza kuma shine siffar ta takaitawa, shi ana takaitawa ne. Akwai sifatul kamal wa sifatul ijza. Zan koyar da mu duka wannan iri biyu, mana akwai la deux category: akwai yanda ake siffa ta kamala, akwai kuma siffa ta takaitaka, wanda zan koyar da mu duka a wannan bidiyo insha Allah. Yanzu bari na fara koyar da mu da sifatul kamal, yanda ake wankan janaba siffa ta cikakkiyar siffa, sifatul kamal, wanda ake biyuwa gaba gaba. Misali, ka ɗauka yanzu, misali ni ina cikin dush ne, ina cikin dush, na ɗauko ruwa na haka a bucket so na wanka ko kuma buta, duk ana iya wanka da su. Yanzu ka darce wannan, na ɗauko so, ina cikin banɗaki, zan yi taimama. Abu na farko zan shine niyya. Ka ƙudurta niyya a zuciyarka, na yi niyyar zan yi wankan janaba. Kawai niyya za ka ƙudurta, kuma niyyar nan ba hodi a baki, a zuciya kake ƙudurta cewa na yi niyya zai wankan janaba. An gane ko? Sai ka fara. Sannan bismillah a cikin dush a cikin zuciya ake, duk da akwai wasu malaman da suke ganin cewa ana iya yin ta a baki, amma dai a zuciya yayi, ka yi bismillah a zuciyarka. Sai ka ɗauko makayinka haka, in buta ce, in bokiti dai, ka karkato shi haka, ana gani, ka zubo ruwa haka, sai ka wanke hannunka, ka wanke hannunka, ka ƙara zubowa ruwa haka, an gane ko? Ana gani? Ka wanke hannunka. Inda sabulu ma a yau kana so ka ɗan goga sabulu, saboda dauɗa ce ake so ta wuta daga hannunka, kada ka saya wa jikinka cuta. Sai ka ƙara zubowa, an gane ku? Ka wanke hannunka. Idan ka wanke haka, aƙalla ka yi sau uku. Idan ka wanke, sai ka zo ka wanke daga nan cibiyarka, daga cibiya zuwa nan. Ana wanke daga cibiya zuwa nan, an gane ko? Sai ka zubo ruwa. Idan ka zubo ruwa, ka wanke, an gane ku? Za ka wanke daga nan cibiyarka, abin da ya gaba ɗaya nan gurin gaba ɗaya za ka wanke datti, an gane ko? Dattin da ke zuba a nan gaba ɗaya za ka wanke. Kenan daga nan cibiya za ka wanke zuwa nan. Wannan wankewa kuma ba a ce so ɗaya ba, a ce so biyu ba, a ce so uku ba. Za ka wanke na iya ka tabbatar cewa wannan dattin babu shi. Daga nan cibiya zuwa gwiwa za ka wanke. Bayan ka yi haka, sai ka yi arwala irin arwala ta sallah, alwala irin ta arwala ta sallah. Alwalan nan kana iya so ɗaya ɗaya, kana iya so biyu biyu, kana iya so uku uku. Da haka yanzu ka wanke daga cibiya zuwa nan gurin, sai ka zo hallau ka zubo ruwa, ka wanke hannu. In ka wanke hannu, ka ƙara zubowa, ka kuskure bakinka, ka shaƙa ruwa, ka fatas, ka ƙara zubo ruwa, an gane ko? Ka wanke fuska, ka ƙara zubo ruwa, ka wanke hannu zuwa nan, ka ƙara zubo ruwa, ka wanke hagu ma zuwa nan, ka ƙara zubo ruwa, ka shafa a kai, ka medo, ka shafa a kunne da bayan kunne. Kaga arwala na yi, me ya rage bai ba arwala? Shine wanke kawa. To a nan gurin malamai suna cewa kana iya yi abu biyu. In ka ga dama kana iya wanke kawa, in ka ga dama kuma kana iya barin wanke kawa sai ka gama wankan, sai ka wanke kafarka. Amma abin da ya tabbata a sunna wanda malamai suka yi bashi inganci shine kar ka wanke kawa, ka bar kawa sai in ka kare wankan sai ka zo ka wanke kawar. Yanzu na yi arwalla, a arwalla ta me bai ba? Shine wanke kawa, sai ka bari. Saboda haka hadisin Aisha ya koyar da mu manzon Allah yana barin kawa sai ya kare wanka sai ya wanke ta. Da haka sai ka bar kawar ka wanke. Na yi arwalla irin arwalla ta sallah, sai yi mi? Sai ka zo ka ɗauko ruwa, ka kwakwabto ruwa, an gane? Idan ka kwabto wannan ruwa, za ka zuba a kanka sosai, ka mummurza gashinka, ka bubbuɗe gashinka da farko, ka cuccuɗa gashinka sosai. Idan ka cuccuɗa gashin nan naka, sai ka kwabto ruwa ka zuba, ya zamanto ka tabbatar da gashinka ko ina ruwa ya shiga. Ka ƙara kwabtowa salasa hafayat, ka zuba, ka kwara ruwa haka a kanka, ka bubbuɗe gashinka kana da gashi da yawa. Shi yasa in mace ce ta so ta cuɗa cikin kitso, ta cuccuɗa. Akwai malaman da suke cewa ma in kitson an yi shi da zare ko da roba sai an kunci. Ka gani, shi yasa haramun ne ma a yi da zaren ko da roba, haramun ne. Da haka kawai kitson ki zaki ɗauko ruwa ki zuba, ki cuccuta cikin kitson naki ko ina ruwa ya shiga.
Sai kin tabbatar da ko ina ruwa shiga. Za ka yi hakan har sau uku. Sannan ka ƙara kwaftowa, ka ƙara zuba, ka tabbatar gashinka ko ina zuwa na ɗinka ruwa ya shiga sosai gashinka. An gane ko? Na yi haka, me ya rage yanzu? Sai ka zo hallau ka kwafto ruwa ko ka ɗauko ruwa ka zuba, ka wanke sashen hannun sashenka na dama. Rabin jikinka na dama za ka wanke. Tun daga nan za ka wanke har ƙasa kote na dama. An gane ko? Wannan kana iya so ɗaya, kana iya so biyu, kana iya so uku. Ka ƙara zubo ruwa ko kuma ka ƙara zuba ruwa ka wanke nan ɗinka. Daga nan ɗinka gaba ɗaya, abin da ya rabin jikinka nan duka za ka wanke ɓangaren dama. Ka zo halau ɓangaren hagu, shi ma ka zubo ruwa gaba ɗaya ka wanke kotan jikinka na me? Na hagu. Iri yadda ka wanke na dama, ka ƙara wankewa na hagu. Yanzu na wanke ɓangaren jikina na me? Na hagu. Sai yi mi zai in roba ta haka, ina iya ɗauko ruwan misali in kwalho in zuba jikina gaba ɗaya. Shine ta'mimul jasad bil ma. In bamba tsawa ne ma, kana kunna shi sha ya jika jikinka gaba ɗaya. An gane ku? Duk baka yi wannan ba. In buta ce kuma, ka ɗauko butan sha ka zuba jikinka ko ina, ya zamanto jikinka ko ina ya samu ruwa. Nan tsakan da bai samu ruwa ba da bayanka gaba ɗaya, ya zamanto da bayanka duk ka cuccuɗa jikinka ko ina ya samu ruwa. Yanzu ka gama wankan janaba, amma me baka yi ba? Baka wanke ƙafa ba. Sai ka koma gehe, ko kuma a gurin ma in kana so sai ka wanke ƙafarka. Idan ka wanke ƙafarka, nan ma ƙafarka ka wanke, shikenan, sai ka ka shiga harkarka. Wankan janaba ya ƙare. An gane wannan? Wani shi bai sifatul kamal kenan, siffa ta kamala. To akwai sifatul ijza, siffa ta biyu da na gaya mana. Ita ko wannan abu bi ake yi: niyya, sai zuba ruwa a jiki. Kawai su ne kawai. Za ka zo ka shigo dushi, ka yi niyyar cewa za na ka kudurta a zuciyarka ka yi niyyar wankan janaba, kawai sai ka kunna famfo sha, ka zuba jikinka ko ina, ka cuccuɗa duk lungu, hamata da waye, ka tabbata ruwa ko ina ya shiga gashin ka, ka zuba ko ina, sai ka tabbata jikinka ya jika las, sai ka kashe famfo ka wuce ka shiga harkarka. Shikenan, wankan janaba ya kare. Shi yasa malamai suke ganin halaccin ma kana iya yin niyyar wankan janaba ka shiga teku kawai, ka ce bismillah, ka faɗa tafki tab, ka jika jikinka gaba ɗaya, ka hoto, ka shiga harkarka. Shi ma wankan janaban ka yayi. Kuma kana iya zawa misali in dararo na ruwa wanda yake zuba da ruwa, ka zo ka tsaya gurin ta kawai, ka ce bismillah, ka yi niyyar wankan janaba, kawai ka tsaya ta yi ta jika ka yi ta jika ka tas, ka wani ka sa kayan ka ta ka. Wannan sifatul ijza, siffar tayi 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 da haka. Wanda take siffar ta yi sauƙi, wanda kawai mutum niyya zai yi, sai ya zo ya ɗauko buta ko bokitin ya kwararawa jikin shi ruwa gaba ɗaya, ya tabbata jikin shi ko ina ya samu ruwa, shikenan ya yi wankan janaba. Wannan sifatul ijza ake ce mashi. In kai hakan haka ya halatta. An gane ko? Ya halatta, ya halatta. Wannan shi ne sifatul siffa guda biyu na wankan janaba. Akwai sifatul kamal, akwai siffa ta jiza, wadda kawai niyya zaka ka jika jikinka da ruwa, shikenan ka yi wankan janaba. Duk wanda kai yayi, amma wanda yayi the best one, wanda yayi shine sifatul kamal ɗin nan wanda na muku, wanda ake arwala a ciki. Amma waccan ma an kai fa yayi, wallahi yayi wankan janaban ka ya kawai kai niyya ka kwara ma jikinka ruwa. Yasa wasu ke complicate din wankan janaba. In baka iya ba wannan wanda na kwanta na farko, to ga mai sauƙi, kawai kai niyya, kawai ka kwarara jikinka ruwa, shikenan ka shiga harkokinka. Ga wanda yake ganin wannan ya bashi wahala, kawai ka yi niyyar wankan janaba, ka shiga famfo ka kunna sha ya jika ka, kawai shikenan ka wankan janaba. Wallahi wannan shine ake wankan janaba a aikace insha Allah. Ga wanda yake da tambaya ko comment, ya mana magana akan wannan lamba ta insha Allah. In tambaya ce zan bashi amsa, in comment ne kuma zamu ji insha Allah mu karu gaba ɗaya. Da haka dawa wannan bidiyo da ka samu dawa ka karu, kada ka bar shi wajen ka kai kadai. Kai ƙoƙari yaɗa cikin abokananka na group na WhatsApp, Facebook, YouTube, ko ina ka yada wannan bidiyo ne da ake wankan janaba aikace, domin wallahi akwai da yawa ba su iya ba. Kaga sanadiyar ka tura bidiyon cikin group, sai ga mutum da yawa sun iya, wallahi zaka samu lada. Annabi ya ce man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi. Duk wanda ya nuna wani alkhairi wani ya karu, to kana da lada wallahi. Da haka inda aka tura cikin group 10, a samu mutum 10,000 su kalli wannan bidiyo sanadiyar ka su koyi wankan janaba ko, wallahi kana da ladan su. Duk wankan da za su yi har a tare kiyama kana da ladan su. Da haka kada mutum ya bar wannan bidiyo, mafi karanci ka yada group biyar, group na WhatsApp, Facebook, domin mutane su gani su amfana insha Allah. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.